أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana yau wato ranar Juma'a na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin. Darasinmu na yau ya shafi Alƙur'ani mai girma wanda muke karatun tafsiri. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Muna nan dai a sura ta 9, suratul Tauba. A yau insha Allah za mu tashi wanda shine darasinmu na biyu a wannan sura mai albarka. Za mu tashi aya na 7.
بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na'am, bayan sanar da yaƙi da Allah ta'ala ya bayani a farkon wannan surar, suratul Tauba, cewa babu sauran alƙawari ko yarjejeniya bayan mudda da aka sanya na wata 4. To da yawa daga cikin muminai sukan ji wani damuwa a cikin zuciyarsu a ce cewa babu wani sauran yarjejeniya ta alƙawari tsakaninsu da kafirai sai dai kawai yaƙi. To ayoyi suna ci gaba da bayani na lallashin sahabbai game da wannan wato al'amari na Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake Abubakar Siddiq da Ali bin Abi Talib da Abu Hurairah duk sanar makafirai cewa daga wannan ajali ya cika, to babu sauran kuma wani sulhu tsakaninsu da sahabbai. To aya take cewa kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah, ta yaya zai kasance a ce mushrikai suna da wani alƙawari a wurin Allah wa inda rasulihi da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wato na ana kowar istifham ne lin nafi ma'a ta'ajjub, ta yaya za ku yi mamaki yanda za a ce kafirai suna da alƙawari? Ai ba su da wani alƙawari har abada, domin su kafirai ne maha'inta. Me yasa aka ce masu kafirai ne maha'inta? Saboda da yawa sukan bayyanar da ai sulhu ne, amma idan suka samu dama suna warware wannan alƙawarin a cikin zuciyarsu. Kai kenan suna bayyana da sulhun a zahiri, amma a zuciyar suna idmarin mai yaudara da ha'inci. Shi yasa Allah ta'ala ce ta yaya zai kasance a ce kafirai suna da wani alƙawari a wurin Allah da manzansa? Ai babu wani sauran alƙawari tsakaninsu da muminai, illal ladina ahadtum, sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su indal masjidil haram, a wurin masallaci mai alfarma, shine wanda aka yi sulhu Hudaybiyya da su. Mun yi bayani a satin da ya gabata. To su wa'annan an riga an yi alƙawari tsakaninsu da manzon Allah sallam kuma ya sa hannu. To wannan sawa hannun da yayi, to har zuwa ajalin da aka sa hannu za a cika. Amma shi ma ga ka'ida, fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, gwargwadon yanda suka tsaye da alƙawarin da riƙe alƙawarin, gwargwadon yanda kuma za ku tsaye da alƙawarin su kenan. In suka warware za ku warware. Duk da an yarjejeniya an sa hannu, manzo Allah sallam ya sa hannu cewa za a yi tsawon wannan watannin ana zaman lafiya, amma idan suka bijiro da wani abu bayan sulhu, to kuma za ku sauya. Inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah ta'ala yana son masu takawa. Su waye masu takawa? Su ne masu riƙe alƙawari da yarjejeniya, ba sa ha'inci ko yaudara. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ce kaifa, ta yaya za ku tabbatar da alƙawari ga kafirai? Wa in yadhharu alaikum, alhali idan suka samu dama akan ku, la yarqubu fikum illan, ba sa iya kulawa da ku, alkulawa da al'amarin Ubangijinku shine illan. Wasu malaman sun fassara illan da cewa Allahu ake nufi a an gane ko? Suka ce Jibril da ake cewa wani kiran Jibra'il, Israfil da kuma Mika'il, ilun nan da Israfilun nan da Jibrilu, ilu ilun nan gaba ɗayan suna nufin Allahu ne. To kenan Jibrilu Abdullahi kenan, Mika'ilu Abdullahi, Israfilu Abdullahi. To ilun suka ce ana nufin Allah. A wani harshen Larabci kan zo da wannan ma'anan. Wasu ba suka ce la yarqubu fikum, in suka samu dama akan ku ba sa kulawa da illan, shine dangantakan ku ta jini, shine alquraba. Ma'ana dangantaka ta jini ba ta hana su farmako in dai addini ya raba ku. Wato koda kuna da alaka da wani kafiri, in dai ya kasance ɓangaren addini ne, ba ruwan shi da cewa jinin ku ɗaya ne. Idan al'amari ya bujiro masa zai farmaka. Shine Allah ta'ala ce idan suka taya za ku jingina masa alƙawari, ku sako-sako da ku, ku riƙe da kyau, su kuma su sako-sako da shi, ku ce za a ƙyale su a wannan halin. Ai ba zai yi ba, domin la yarqubu fikum illan, ba sa kulawa da Ubangijinku, ba sa kulawa da kuma alƙawari, ba sa kulawa da quraba, shine dangantaka ta jini, wala dhimma, kuma ba sa kiyaye alƙawari.
An gane ko? Shine Allah ta'ala ce yardunakum bi afwahihim, su kafirai suna nuna yarda da ku ne kawai a baki. Wa ya faɗa haka? Wanda ya halicce ku ya halicce su. An gane ko? Duk yanda kafiri zai nuna maka so da ƙauna a baki ne. Allah ce yardunakum bi afwahihim, suna nuna yarda da ku ne kawai da bakin su. Wa ta'aba qulubuhum, Allah amma kuma zuciyansu tana kin ku. Allah ta'ala ce yardunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun, mafiya yawancin su fasikai ne. Me fasiki shine suna fita daga da'a. To duk wanda ya kasance ya zanto kafiri, to kaga babu abin da ba zai iya. Wanda ya fito na fito da wanda ya halicce shi, kaga babu ko shakka babu wanda ba zai iya fito na fito da shi ba. An gane ko? Wannan ana nufin akthariya ake rinjarwa, mafi yawancin kafirai haka suke. Amma akwai masu alƙawari kamar da ƙarshen suratul Ali Imran ta ba mu labari ko? Akwai masu amana, wa minhum man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayka ko? To kaga akwai masu amana a cikin su. Wannan aya ta Tauba tunda ta zo da zararren takobi ne a gare su, da haka ake korewa ma ba masu da shi, tunda ta kore masu rahama gaba ɗaya. To amma akthariyan su haka suke. Shine Allah ta'ala yake cewa aktharuhum fasiqun, ashe mafi yawancin fasikai su ne ba a tsammanin alƙawari tattare da su. Me yasa? Ishtarau bi ayatin lahi thamanan qalila, sun musanya ayoyin Allah da wasu farashi ta duniya dan kadan. Su waye su kafirai? Fasaddu an sabilillah, suka kange kansu, suka kange mutane gaban addinin Allah. Me ya faru? Me yasa suka ware alƙawari? Domin Abu Sufyan lokacin da ya dawo da ayarinsa bayan ya sha ko, domin an sahabbai sai nufin su je su tare su a hanya. Ƙarshe dai Quraisha suka haɗa mutane aka je aka me dan a tarbo su. To bayan ayarinsa ya sha, da ya dawo sai shirya abinci mai kyau, abinci kala-kala, sai ya gayyato kafirai da Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, duk su zo su ci wannan abincin. Kusan wani lokaci da aka tara mutane abinci mai daɗi suka sai ga surutu na fita ko? To duk abin da ka umarce su kuma sai su haɗa kai, su ba da kai, su ba da kai. Bayan ya shirya abinci sun ci sun ƙoshi, ya nema ga abin da yake buƙata su ba shi haɗin kai ya je ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kore shi ma daga Madinan da yake tunƙaho da ita. To bayan wannan ya sun gama zama an ci abinci, sai kuma ya tara dukiya mai yawa ya bai kowa. To wannan shine farashi ɗan kaɗan, shine thamanan kalilan ɗin. Kun ga sun sai da imaninsu, alhali sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, da'awansa gaskiya ne, manzancinsa gaskiya ne, amma sai suka musanya ayoyin Allah da ɗan farashi ɗan kaɗan. Fasaddu an sabila, sai suka kange kansu kuma suka kange ƴan uwansu da dukkan wanda zai imani da gabarin addini. Allah ta'ala ce fasaddu an sabili ko, suka canja mutane daga me hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, Allah ta'ala ce tir da abin da suke aikatawa. Kun ga a nan su sun hana kansu, ba dan cewa ba su gane gaskiya ba, amma suka hana kansu imani saboda me? Saboda duniya. Suka hana wasunsu su imani saboda duniya. To wannan ana nuna mana cewa lalle kada ya kasance duniya ya zama sanadin me? Sai da addinin mu. Wanda da yawa daga cikin mutane zaka samu ɗabi'ansu ɗabi'a ce ta me? Ta maddiya. Idan ya kasance duniya za ta yi kyau, to ko da addini zai samu matsala babu ruwansu. Kaga me yasa aka ɗeba tsammani game da me? Kafirai, saboda ishtaro bi ayatin lahi thamanan qalila. Duk lokacin da mutum ya zama cewa shi kawai shi kuɗi shine kawai a gaban shi, wato duk abin da zai yi in dai kuɗi zai samu to babu ruwan shi, ko da addinin shi ya samu matsala, al'umman shi ya samu matsala, ƴan uwan shi ya samu matsala, bai damu ba. To wannan ya ɗauki wata siffa ta kafirai ya sanya maka kanshi kenan, Allah ya tsare mu. To kuma zai wahala kaga ya dawo. Na'am.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
La yarqubuna fi mu'minin, ba sa kulawa game da mu'mini, ba sa kulawa da illan Wato al'amarin ubangijinsa wanda ya yarda da shi, ya bauta masa, ya gazgata man wato samuwansa, ko ba sa kiyaye wa mumini alƙawari ta jini ko alƙawari ta yarjejeniya tsakaninsu da juna, wala zimma ko alƙawari ta yau da kullun. Yace wa ulaika humul mu'tadun, wa'ancan su ne 'yan ta'adda, wato kafirai su ne 'yan ta'adda. Domin me? Ba sa kulawa game da me haƙƙin Allah su bashi, balle haƙƙi ta jini, balle kuma haƙƙi ta me, ta alƙawari na yau da kullum. Me yasa aka ce su ne 'yan ta'adda? Sai na farko, Allah ya halicce su, ya samar da su daga babu, ya masa ni'ima bambanta, wanda sun san cewa akwai Allah wanda ya samar da su. Domin da zaka tambaye su waye halicce ku, za su ce waye? Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Kai tsaye za su ce maka Allah ne, amma ta'addanci da ƙetare iyaka yasa suke bautan wani kuma bayansa. Haka kuma sun san cewa dangantaka ta jini ta haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi kowa girmama shi a da kafin ya da'awan manzanci. Amma kuma yanzu fa wannan ko da'awa, wannan da'awa kawai da ya cewa Allah ya aiko shi, sai ya rusa wancan mai ukuwa ta ƙwaraba tsakaninsu da shi. Shi yasa suka zama 'yan ta'adda. Sannan kuma abu na uku, ta'addancin su ya bayyana domin an yi sulhu da su da yarjejeniya da alƙawarin tsakaninsu da manzon Allah sallam, ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma ƙarshe kuma fa sai suka nemi ma su kashe shi gaba ɗaya, game da makaranta a suratul Anfal a baya. Shine Allah ta'ala ce fa in tabu, in suka tuba, suka bar shirka, suka bar yaƙi. Tsanan wato shar'in tuban shine gashi sun bar shirka kuma sun bar ƙoƙarin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, wa atawuz zakah, kuma suka bayar zakka, fa ikhwanukum fid din, in sun zama ƴan uwanku kenan a addini ko. Me sharrin ƴan wantakan shine su din musulmai ne, suna sallah kuma suna ba da zakka. An gane ko? Shi yasa malamai suka ce wanda ya raba tsakanin abubuwa guda uku, to hakika Allah ta'ala ya raba shi da rahamansa. An gane ko? Shine wanda ya raba da'a da Allah da manzansa. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul. Amma kai yadda da Allah kadai, Qur'ani kadai, ba ruwanka da hadisi, to ka raba tsakanin Allah da manzansa, shi ma Allah ya raba ka tsakanin shi da me? Da rahamansa. Haka kuma wanda ya raba tsakanin wa aqimus salata wa atuz zakah, to shi ma Allah ya raba shi tsakanin shi da me? Ko da mutum na sallah amma baya ba da zakka, baya kulawa da zakka, to Allah ya ta'ala ya raba shi da me? Rahamansa, kamar yadda ya raba tsakanin me? Sallah da zakka. Da inda Allah ta'ala ya ce aqimus salata, sai ya ce me? Wa atuz zakka. To kana sallah baka ba da zakka, har yanzu ana jiran ka shigo musulunci. Na uku fa, anashkur li wa liwalidayka ko? Allah, duk inda Allah ya ce ka gode mu, sai ka ce ka ya ce ka gode ma iyayenka. Wanda ko ga ibada, ga tsara haƙƙin Allah, amma baya tsara haƙƙin iyayensa, shi ma har yanzu ana jira me ya zo na a musulunci. Domin Allah yana cewa anashkur li wa liwalidayka, to kaga Allah ya bai raba tsakanin wancan, to kai ma kakka raba kenan. Shi yasa Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakka fa ikhwanukum. Ashe idan suka yi tuba fa, ba su sallah ba su ba da zakka ba, laysu bi ikhwanikum kenan. An gane ko? Ashe ukhuwan ta Islama shine yin sallah da ba da zakka. Allah ya ce wa nufassilul ayati liqaumi ya'lamun. Muna raba ayoyi filla filla ga mutane masu sani, masu neman ilimi, domin su kaɗai ne suke iya gane littafin Allah, suke gane wahayin da Allah ta'ala ya saukar manzansa, kuma su yi bayani akan shi, kuma su fahimta, su fahimtar da waninsu. Allah ya sanya mu cikin su. Nan an yabi cewa ayoyin Alkur'ani na masu ilimi ne. An ce wani fasul ayati liqaumi ya'lamun. Wani kada ka zarge shi game da Qur'ani ko rashin sauraron shi ko rashin fahimtar shi. A rashin sauraro ko da aiki shi, wani lokaci mutum baya fahimta ne. Wallahi akwai wanda duk abin da za a karanta mashi game da Qur'ani ko hadisi annabi, wallahi har a gama ayoyin ba zai fahimta ba. Shi dai kawai yana jin ƙara kawai me yana fita ya tashi ya tafi. To han Allah ya sa kana iya ayi fassara ayan Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji ka gane, ka fahimta, kuma ka samu dama aiki da shi, lalle kai zababbe ne. An gane ko? Domin Allah ya ce wa nufassilul ayati, kullum muna bayanin Alqur'ani filla filla ga wasu mutane masu ilimi. Allah ya sanya mu a cikin su. Na'am.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر، فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Na'am, Allah ta'ala ce wa innakathu aymanahum, idan su kafirai wanda kuka yi alƙawari da su na zaman lafiya suka warware alƙawarin nasu, shine nakathu, suka warware. Annakath shine a kulla abu a zo a warware shi daga baya. To da haka sai suka warware alƙawarin su, alƙawura da kuka yi da tsakaninku da su suka warware min ba'di ahadin, bayan kulla alƙawarin. Wa ta'anu fi dinikum, suka me? Suka yi suka game da addininku. At-ta'an shine asali ka soki abu ya fidda jini. Ma'ana mutum ka soki mutum da wani wuka ko wani abu, kibiya wani abu sai ya fidda. Aka ce suka a cikin addini an kwatanta shi da sukan mutum saboda lokacin da ka soki mutum ya fitar da jini, ka ɓannata fatansa ko ka zuba masa da jini. Haka shi ma addini, duk lokacin da ka soki addini to ka gurɓata addinin kenan. An gane ko? Wa ta'anu fi dinikum, sai suka me? Suka yi suka game da addininku. Ashe shar'in alƙawarin shine gashi sun riƙe alƙawarin kuma ba sa sukan addini, amma yanzu sun warware alƙawari kuma suka goyantar da warware alƙawari da me? Sukan addini. To faqatilu a'immatal kufr, to ku yaƙi dukkan jagorin kafirai waɗanda su ne mabiya, waɗanda ake bin su kenan, wanda mabiya suke da su. Wato idan kuka kashe manya-manyan nasu, kaga ƙananan za su shiga taitayin su kenan. To idan aka je fagen yaƙi, shi sa manya daga cikin kafirai masu ji da kansu su ake nema. Ya za ga sadaukai manya-manya daga cikin sadaukan sahabbai da an je fagen yaƙi za ga suna neman manyan kafirai ne su far musu, da sun gama da su sauran ƙananan kuma sai gudu, sai musulunta, sai miƙa wuya. Shi yasa Allah ta'ala ce innahum la aymana lahum, domin kafirai ba su da wani alƙawari. Ba aymana la'allahum yantahun, domin su hanu game da me? Da barin shirka. Da aka ce wa faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum. Da wannan ne malamin sai gan cewa suka a cikin addini daga cikin dalilin da yasa ake yakan kafirai. An gane ko? Kuma duk wanda yana daga cikin mazhaba na manya-manyan malamai magabata a'immatul arba'a, musamman Malik da Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal, suna ganin cewa duk wanda ya soki addini to yayi ridda. An gane ko? Idan mutum ya zo da wani abu na addini sananne, ba da shubha ba, ba jahilci ya sa shi ba, har kawai ɗauko wani abu na addini ya soke shi, ya kushe shi, to yayi ridda. An gane ko? Wato daga cikin Imam Abu Hanifa shi kaɗai da yake ganin cewa za a nemi ya tuba. Da wannan ne malamai suke ganin cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to hukuncin shi meye? Kisa. Domin kai tsaye su kan Annabi sallallahu ko zagin shi kushe addini ne. Domin shine jakada da aka aiko da addinin, sai ka fara me? Kushe shi. An gane ko? To kuma mafi girman kushewa wanda yake komawa zuwa ga radda shine me? Kafirta sahabbai ko zagin sahabbai, shi ma tawaya ne a cikin addini. An gane ko? Da haka idan mutum ya zo da wani abu, kamar mutum ya ce kai sallan nan ma kaza, sai kushe ta. Kun ga ba abu ne wanda yake na wasa ba a sallah, kuma ba tare da wani shubha ba ko jahilci da za a iya jingina masa, to a nan ya yarda. Duka wayannan malamai guda uku, Malik da Shafi, suna ganin cewa wannan hukunci shine mai qatal, wajibi ne ma a kashe shi. Abu Hanifa ne kawai yana ganin cewa za a nemi tuban shi, za a ce to ka dawo. Wannan fa musulmi kenan. Amma shi ko wanda ba musulmi fa, shi wanda ba musulmi ba idan ya soki addini ba a kashe shi. Sai da idan ya soki manzo sallam ko ya zage shi, shi kuma hukuncin shi ma kisa ne. Muna fahimta akwai bambanci tsakanin sukan manzo sallam ko zagin shi ga wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, wato hukuncin su ɗaya ne, kisa. Amma ga wanda yake kuma suka ne na addini ko abin da ya shafi sukan Allah a karan kanshi subhanahu wataala, shi ko wannan ga kafiri ko ba maganan kisa kai tsaye. An gane ko? Shine Allah ta'ala ce faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. To duk wannan na nuna cewa dukkan wani tsari da kafirai suke akai, to babu ko shakka musulmi ya nisantar da kanshi ga wannan tsari din, matuƙar tsarin ya ci karo da me? Addininsa. Duk yanda ake ganin ci gaba a tsarin kafirai, inda ya ci karo da addini to babu alkhairi a ciki. An gane ko? So kuma duk wanda ya kasance ya siffatu da wata siffa ta itida, shine ta'addanci, to babu wani abin da za a jingina masa na me? Alƙawari ko sulhu. An gane ko? Domin ku duba ayan, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, sai ce ulaika humul mu'tadun. Su ƴan ta'adda ne. Ashe shin ɗan ta'adda ba a sulhu da shi. An gane ko? Abin da yafi dace shine a yanke mashi hukunci na irin ta'addancin da yi.
Domin Allah ta'ala ce la aymana lahum. To duk wanda ya ta'addanci ina alƙawari tsakanin shi? An gane ko? Da aka shi ɗan ta'adda hukuncin shine kawai azartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Ai muna sanar da waɗannan mutanen da suka zo da ƙarzuwa garin Madina da ciwo ya kama su ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kai su ina? A kai su bayan gari a ɗiba raƙuma masu ciki wanda suka haihu, a shayar da su nonon raƙuman da fatsarin raƙuman. Da suka warke, bayan sun warke sai suka kashe sahabban da aka sa su su je su kula da su, suka kora raƙuman gaba ɗaya suka gude su. Labarin iska manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin rana ta faɗi aka kamo su gaba ɗaya. Me ya ce a yi da su? Ku duba musulunta suka yi, ko sati biyu ba a yi da musuluncin su ba, amma suka yi wannan ta'addancin. Annabi ya ce a zo da su, aka yanke masu kafan dama da hannun hagu, kowa aka mashi, sannan aka sa mashi aka tsire masu idanuwa ya zube. Sai ce a shanya su a rana, ko sun nemi ruwa ka a ba su. To ga wanda kuma musulmi ne, baban shi musulmi, kakan shi musulmi, an ce a sulhu da shi bayan ya kashe mutane. An gane ko? To da wannan babu wani hukunci ga wanda yake dan ta'adda da ya wuce a yanke mashi hukunci na irin ta'addancin da yi. An gane ko? To a nan Allah ta'ala ya kore masa alƙawari, ya kore masa alƙawari domin ya ce wa ulaika humul mu'tadun, domin su ƴan ta'adda ne. To wanda ya sati biyu a musulunci annabi ya ce ga hukuncin za a mashi, na ga wanda musulmi ne, na jahilci tare shi. Bayan shekara 100 200 da kaya aka san shi. Ko akwai tarihin da yana su din suna yau ba kaya. Yanzu ka je sauran Kaduna ka samu mutane, akwai wanda har yanzu ba sa kaya a jikinsu. Matan ne kawai suke ɗan rufe gabansu da ganye. To sun yi ta'addanci irin nasu. To sai kuma wanda ya gada ilimi yana tunƙaho da shi dan Fodiyo ne, sannan yana ta'addanci a ce a zauna da shi a sulhu da shi. Sannan yaushe aka taɓa yin sulhu da shi ya amfana? Akwai ran da ya amfana? Innahum la aymana lahum. Babu wanda zai zama ɗan ta'adda ka ce akwai wani alƙawari, kawai a mai hukunci da ya dace da shi. Allah ya shirar da mu gaba ɗaya. Shine aka ce babu. Ga wanda sun musulunta sati biyu, ga hukuncin da annabi ya ce a musu. Mutane nawa suka kashe? Gaba ɗaya sabon ba su kai 10 ba. An gane ko? Abin da ya kawo su Madina ba su ansa musulunci. Sun ansa musulunci sai ruwan Madina ya canza su, ƙazuwa ta fita musu da ƙaton ciki. Annabi ya ce a kora su bayan gari, shine isolation ya zo. Domin kada wasu su raɓu da ciwon su. Aka kai su bayan gari, aka ce a kai su a ɗiban raƙuma wanda suka haihu a je a kai musu rinƙa shan nonon da me fitsarin. Suna warkewa su kashe sabon su kora raƙuma. Ya ce a je a kamo su a musu irin wannan. To hakikatan ba jahilci tare su. Kuma asalin jagororin abun bincike ya nuna sun yi ilimi, sun yi karatu, amma san su a ɓangaren karatu na ilimin zamanin da na addini. Amma fahimta ce ba, an gane ko? Amma abin za mu lura da kyau, babu ko shakka idan aka ci gaba da wannan ɗabi'a ta su da kaza kaza kaza, to lallai ta'addanci ba zai kare ba. An gane ko? Wannan shine hikima na hudud. Babu wani littafi na fiqh ba a kawo kitabul hudud ba. Da littafin fiqh, littafin fiqh gaba ɗayansu akwai hudud, haka kuma kutubu sunna duka. An gane ko? To ashe babu ko shakka ukhuwa ta Islama tana tsara jinin mutane. Babu yanda zaka ce kai musulmi kai ta kashe mutane, ka ce kuma kai kuma an so, to me yasa suke kuka an kama su? A yafe musu, a yi kaza, ba za su ƙara ba. Ashe sun san zafin ransu kenan. An fahimta ko? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta a wannan suratul Tauba din. Domin Allah ya ce la yarqubuna fi mu'min illa wala dhimma wa ulaika humul mu'tadun fa in tabu wa aqamu salata wa zakata fa ikhwanukum fid din. Wannan in sun tuba kenan. An gane ko? Kuma can suratul Maida fa in tabu ya ce min qabli an taqdiru alaihim. In idan dan ta'adda ya tuba kafin a samu daman kama shi, shine tubansa zai iya an masa amfani. Amma idan aka zo gwabzawa sai ya tuba, to ganin ba magana tuba kenan. An gane ku? Har kawai sai ya zo shi na zo masallaci ni da ɗan ta'adda ne kaza kaza, na zo tuba kaza ba wahala ya ji ba. To da haka za a ansa tuban shi a nan. Amma a nema ka tuba, a nema ka aje kaza. An gane ko? Sai dai idan ya nuna gajiyawan gwamnati, wanda kuma shine a zahiri muke gani, to wannan babu laifi a ciki. Idan gwamnati ta yi bayanin cewa mun gaza ne shi yasa muke neman sulhu da su, wannan babu laifi dama tunda kun gaza ne. Amma akwai izza ta sultana, izza ta jagoranci, to babu maganar neman sulhu. Amma tun da dama za a nemi sosai da an gaza, to wannan ku kowa sai ya fahimta daman gazawan ne yasa haka misali.
Kamar abin da yake faruwa
To ai dama a shirin yanzu zaka za mu ce to ya halatta. To a babu malaman da suka gani ya kamata a sulhu, sai ce gazawan gwamnati ya dace a yi sulhu. Amma idan gwamnati tana da izza, to babu maganar sulhu. Sannan kuma ba za ka zo kai taɓa oto ba, kai ba sulhu ba sulhu, to wani mataki kuma kai ka ɗauka da tunda ka ce ba za a yi sulhun ba? To shi ma wani ɓangare ne mai zaman kanshi. An gane ko? Akwai wanda zai taɓa watan ba za a yi ba za a yi ba, to me kai dan ba za a yi din ba? Allah ya gane da mu. Alaikum salam.
Malam, su mutanen da suke wani sifa na ta'addanci.
Na'am.
Sannan kuma ga gwamnati ta gaza. Shin in an yi sulhu da su zai yi?
Ba zai yiwu ba ai. To dama ya taɓa amfani? Akwai sulhun da aka taɓa yi a ƙasar nan ya amfani a tarihi? Ban sani ba ko ƙarancin shekaru na da sani na. Iya, ban san dai wani sulhu dai da aka taɓa yi da ɗan ta'adda ya amfani ba. In akwai kuma wani ya taimake mu da labarin shi. La aymana lahum. Ɗan ta'adda to ya riga ya zama ɗan ta'adda, wani sulhu kawai.
Kila inda gwamnatin ma tana da ƙarfi ne za a ce zai ji tsoron ƙarfin gwamnatin, in an yi sulhun ya haƙura. To amma gwamnatin ta gaza kuma shi.
To ba ka ɗan ta'adda a tsaye ba, gwamna a tsaye da bindiga, da shi sojan bayan gwamnan babu bindiga a hannun shi, sai dai kila akwai pistol a hannun shi. Amma shi ɗan ta'addan da rataye da AK-47 a wuyan shi, kuma ya zo kusa da gwamna ya tsaya. Ko nildan bai yi fa, kuma ga aiki a wannan ƙasa. Kaga babu izza ne fa. Gazawa ne kawai, kawai a faɗa a faɗa. Amma a musulunci ba maganan sulhu ga ɗan ta'adda. Wannan shine magana ta farin jaya a dukkan malamai gaba ɗaya. Amma malamai su gani ya kamata a su ma suna da fahimta irin tasu. An gane ko? Amma abin da yake zahirin aya, a ɗan ta'adda ya zo ya ce shi ɗan ta'adda ne, sannan kuma a sulhu, ta yaya zai dina? Sannan wani yaron shi ma na ɗan shekara, yasa ɗan shekara 10 za ka a yankin Hausa Fulani za ga wani yaro yana da shekara 18, 20, wanda ana tsoron shi, ba mai iya mai magana, yana da yara, yana da boys. Ishara wanda ya ga dama, ba mai magana. Sai da babu izza. To shi ma ya gama lokacin shi, wani yaron shi ma zai tashi ya irin shi. Na mutane 10, duk ƙarfin shi da yaran da abin da ya kai mutane 10 ba su tankwara shi ba, su ɗaure shi mai bulala. To kaga wannan izzan da muka rasa shi yasa yaran suke ta tasowa da ta'addanci kullum. Saboda menene? Kowa na tsoro. To me ya kawo mana tsoro? Shine raunin imani, raunin addini. An gane ko? Duk wannan ayi na suratul Anfal da Tauba yana nuna izza, amma sai ga ina izzan take a cikin mu. Na'am.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ce ala tuqatiluna, shin yanzu ba za ku yaƙi qauman wasu mutane nakathu aymanahum wanda suka warware alƙawarinsu ba? Ala adatu tahdid ne, wato ana kwadaitar da ku ku zabura wurin yaƙan mutanen da suka yi warware alƙawari ba ɗaya ba ba biyu ba. An gane ko? Domin su ma waɗannan mutanen da ake ce musu jagoran daji na alƙawari nawa suka warware? To dan me kuma yanzu ba za a hukunta su ba? Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawari ba? Aymanahum, alƙawura mabambanta sun warware. Wa hammu bi ikhrajir rasul, sun himmatu dan su fitar da annabi daga me? Daga garin sa, ba ɗaya ba biyu. Sun fitar da shi daga Makka, sun fitar ƙoƙarin fitar da shi daga Madina a yaƙin Uhud da Badar, duk dalilin haka kenan. Domin ai a Badar din ba wanda ya nufin yaƙi, amma tun da ayarin Qurayshawa da suka dawo daga fatauci sun tsira, dan me za su ƙara aiko mutane kuma Madina cewa sai an yaƙi? Hammu bi ikhrajir rasul maratan thaniya kenan. An gane ko? Ha kuma sun yi himmantu su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ma daga Jaziratul Arab, a kore shi gaba ɗaya. A Darun Nadwa mun karanta sun tattauna ko? An tattauna. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru ko liyuthbituka aw me? Aw to kaga liyuthbituka, su daure ka koko. Kaga sun tattauna a yi hukunci, ko dai a daura annabi daurin rai da rai sai igiya ta yi rara kwa sai ya mutu ba ci ba sha, ko kuma me, a kashe shi, ko me, ko a kore shi. Kaga wannan ƙarshe tsohon naje da ya ba su shawara cewa kawai a kashe shi, amma kaga ashe akwai fahimtar me, a kore shi.
Kaga wannan himman fitar da annabi ya cancanci me a yaƙe su. Wa hum bada'ukum awwala marra, kuma su suka fara farmako. Ta ina? Sun fara farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, domin akwai kabilan Khuza'a da Bani Bakar. Wannan kabiloli guda biyu duk suna da kawance. Shi Khuza'a suna da kawance da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata kawance ne Larabawa suke da kabila don su samu ƙarfi. Sai ce ke ki zama ƙawata, ni ma na zama ƙawarki. In za a taɓa ni ki shiga, in za a taɓa ki ni ma in shiga. Bani Khuza'a suna da haka tare da manzo Allah sallam, su kuma Bani Bakar suna da shi tare da wa? Qurayshawa. Sai aka zo wani sai waƙe na irin zambo, waƙen zambo shine waƙen suka ko? Sai waƙen suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamba Annabi, ya zamba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda daga cikin kabilan Khuza'a sai ya ja kunnen shi, ka daina, domin akwai kawance tsakaninmu da su. In ka fa ƙara yaƙi wato waƙe na zamba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba musulmai ba ne ba, to lalle zan cire maka baki da takobi, kawai zan zo in sara bakinka. Wannan ko sauraron shi bai ci gaba da wannan zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya ɗauko takobi ya cire mai baki. Me zai faru? Kaga wanda fa ba musulmi ba ne aka taba Annabi fa, sai da akwai kawance tsakanin shi da Annabi, ji irin abin da yake faruwa. An gane ko? Amma a ƙasan Kano a wurin taron Maulidi wani ya ce Annabi ma zai taka wuyan shi in ya taba shi, kuma ba abin da aka yi, kuma har yanzu na rayuwa. Da bakin shi ya faɗa, kowa ya ji. To sannan kuma ga wata kabila ta zo ta sara cire bakin gaba ɗaya. Duk abin da zai faru ya faru. Su ma kabilan Bani Bakar suka ɗauko mai takobi. An zo ɗibar ruwa a wata rijiya kawai sai yaƙi ya kaure. To su Bani Bakar suna da ƙarfi, sai da Quraysha lokacin suna da rinjaye. Haka sun ga kashe mai, sai da dinga kashe kabilan Khuza'a, munduwa munduwa suna musu gunduwa gunduwa suna kashe su. Haka wani ya zo wurin manzo Allah sallam da gaggawa yana bashi labari. To shine wa hum bada'ukum awwala mara. Kaga sun taɓa Bani Khuza'a kuma sun san Bani Khuza'a duk abubuwan da ma bai dace a ji tsoron shi ba. Duk mai yaro zai zo dan abin da bai taka kara kara ba, kowa ya ta gudu. To lokacin da aka yi sharan ya ce ya fito da butar shi zai alwala, sai ce mata ku shiga gida, ku shiga gida, ga yaran nan sun zo. Kowa ke faruwa ba malam. To dan me ba za a samu zarata su far musu ba? Akwai wanda ya taba labari ɗan shekara 20 da wani abu ne, ya ga 'yan sharan nan sun fito a lokacin nan, sai ce bari ya gwada su, amma ya saita hanyar da zai sha. Ya ce da ya zauna ya dake, wallahi da suka zo kowa na ta gudu, da ya dake da sai kaifawa ba, ya ce eh, kawai sai ya wuce, suka wuce, suka wuce, ko taɓa shi ba. Ashe wanda suke gudun da suke ƙara musu gudu. Ya ce ba abin da suka masa. To kun ga irin waɗannan rashin wato rauni da muke da shi, shi yasa to abubuwan ke ƙaruwa musamman a wannan yaƙin namu. Za ga a kudanci dukkan lalacewar kai wallahi aka ce babba yayi magana dole ka saurare shi, ko ba maganin da ke faruwa. To kaga su zaka samu ko mu a nan ko babu wani babba da zai yi magana a ce mai a saurare shi. Ni dai ban san wani yanki ba a dan anguwan mun nan da ake zai zaune haka kara zube da wani shugaba ce magana ɗaya da ya faɗa dole a saurara, wani ne fa ya faɗa, ko akwai? Amma da yanda ake sukan kudanci me yake faruwa? Wani fa sai shekara 20 bai je gida ba, amma daga can za a zauna meeting da Obas, a zauna a ce to yaran nan guda biyar a tura mashi ya je training ɗin su, kuma ya masa freedom, kuma ya ba su kaza, kuma dole ya amsa. Bai ma san waye yake hukuncin ba, amma sako da ya zo masa zai ja? Zai ja ba. Sun ba shi gudunmuwa. To kun ga wannan mu da muka gada wannan alƙur'ani da muke alfahari ya san mu kaza ɗin, to me muka tsara a rayuwar mu duk kuma ayoyin Qur'ani yasa ake ta bayani, ake ta malamai suke bayani kullum, ana bayani game da littafin Allah, tafsiri Ramadana kullum, amma muna karanta amma yana shiga yana fita. Allah ya shirar da mu gaba. Yasa Allah ya ce fallahu ahqqu an tafshaw, Allah ya kamata a ji tsoro duk wanda ya ji tsoron Allah. Yasa wani magabaci ke cewa duk lokacin da na lura da tsageranci daga iyalina ko ɗana ko kangara ko matana, sai in duba in nazari, sai in gano to na sa'a ma Allah ne. Tasiri ya bayan in ka ji tsoron Allah to kowa sai ya maka ladabi da biyayya, kowa sai ya miƙa wuya. An gane ko? Ai mun ga misalai mabambanta, hatta dabbobi suna miƙa wuya. An gane ko? To da haka wannan na daga cikin abin da ya kamata mu tsoron Allah shine kololon abin da ya kamata mu marka, sai Allah ya zawan mana da izza da buwaya. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, wannan kamar bayanin da kai cewa ga asalin bayanin wannan aya ɗin. Cewa Allah yana magana cewa takhshawnahu To kamar su wa'annan mushrikai da suke da alƙawari da manzon Allah.
Na'am.
To ya nuna cewar su ne aka kira da imanin a nan saboda sun shiga ma sun yi faɗa saboda alƙawarin su da annabi, ko kuma a'a wannan in kuntum mu'minin nan ta zo kuma a cikin magana ta ware masu imanin.
Eh, bada'ukum awwala marra, sun fara taba wanda kuke da kawance. Su wanda suke da kawancen da Annabi sallallahu alaihi wasallam kabila ce wacce ba musulma ba, amma sai da an taba Annabi, zimman nan, alƙawarin nan, haka su suka fara. Har labari ai san da aka yi su mumune ba su sani ba ai, amma labari ya zo musu. An gane ko? Shi yasa wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna quraishan akhlaquka almaw'ida, sai zo yana baiti ya ce Quraisha ba sun warware maka alƙawari, wa naqadu mithaqaka almuakkada, sun warware dukkan alƙawarin da kame ka cimmawa tsakaninka da su. Da ya zo yana kuka, jini na zuba a jikin shi, haka ya zo Madina ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce hum bayyatu bil hajiri hujjada wa qataluna ruk'an wa sujjada, sun kashe mu muna ruka'a muna sujjada, wato a kwance ba su ƙyale mu ba, a zaune ba su ƙyale mu, mun gudu ma kashe mu suke. To wannan da ya zo na faɗa masallan wannan abu, nan take kuma aka shirya, sai aka ce wa qatiluhum, Allah ya ce qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, ku je ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su da hannunku. Kuma abin da ya faru kenan. Wa yukhzihim, zai tabar da su, wa yansurkum alaihim, an gane ko, zai Allah zai taimake ku akan su, wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Sai aka ce to wannan ayan gaban nan zai samar da kwanciyar hankali a zukatan mu'minai, shine a cikin kabilan Khuza'a akwai masu imani a cikin su. To a kansu ake magana cewa Allah zai ba su warka domin me? An masu kisan gilla. To a nan tunda kun rama musu hankalinsu zai kwanta. Shine aya na gaba.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Nan Allah ta'ala yake cewa qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi'aydikum, ku yaƙe su Allah zai azabtar da su ne da hannunku. Wato Allah ba shi ke sakkowa ya yaƙi ba, amma idan ya ƙarfafe ku ya taimake ku sai ku azabtar da kafirai, Allah sai ya azabtar da su ta hannunku kenan. Wa yukhzihim, ya tabar da su, wa yansurkum alaihim, ya taimake ku akan su, wa yashfi sudura qaumin mu'minina, sannan kuma sai ya warkar da zukatan mu'mine, ya kwantar musu da hankali wanda suke cikin damuwa da kuncin irin abin da aka musu ada. Wa yuzhiba ghayza qulubihim, ya tafiyar da damuwa da fushi da ke cikin zukatansu. Wa yatubu Allahu ala man yasha, sai Allah kuma ya amsa tuba ga wanda ya so. Nan wa yatubu Allahu ala man yasha, Allah sai ya amsa tuba ga wanda ya so, shine wani lokaci yaƙi shine sanadin tuban kafirai. Domin idan kafirai daga cewa an gama da su an kai ƙololuwa sai su amsa musulunci. Idan suka amsa musulunci a da takura yasa suka amsa, da suka shigo musulunci sai suka a addini ne mai daɗi ai, sai imanin su ta ƙaru. Ka sanadin yaƙi Allah ya amsa tuban su gida. To kaga na daga cikin hikiman yaƙi. Wallahu alimun Hakim, Allah ta'ala masani ne ko mai hikima, da haka yanda ya hukuntar muku da yaƙi ya shar'anta muku akwai hikima. Na daga cikin hikiman azabtar da kafirai ta hannunku, tabar da su, taimakon ku akan su, ya kauda damuwa da kunci a cikin zukatan wasu daga cikin ku, ya zaɓi wasu kuma a matsayin shahidai, wa yattakhidha minkum shuhada ko wasu kuma Allah na nufin ya azurta su da shahada. Shi yasa Allah ta'ala ya kaddara yaƙi a cikin wato musulunci kenan. Allah ta'ala ce amma hasibtum an tutraku, yanzu kuna zaton Allah da ya ƙyale ku kawai a matsayin ku mumunai kawai, mumunai musulmai, walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, Allah bai bayyanar da wanda za su jihadi a cikin ku ba.
Ashe koyaya Allah na jarabtan ku dan ƙarfin ku. Mumini ya zama mai izza, mumini ya zama mai ƙarfi, mai ƙarfin hali, mai jarumtaka, mai sadaukantaka. Allah na bujiro da musibu bayan musibu ne dan ya ga jarabtaka, ya jarabta wato gwarzantakan mumini. Kaga kenan wani lokaci dole ne mumini ya zanto ya cire tsoro wurin faɗin gaskiya, wurin sa ai gaskiya, wurin wanzar da gaskiya gwargwadon iyawansa. An gane ko? Wani maganan ma da ake yana ganin me ka kusa zama marigayi ko? To kaga ana samun ƙarancin masu ma magana guda nawa suke? Ina fata an fahimta. To kaga shi daga nan hankalin shi me na tashi idan ka faɗi magana game da kaza, game da kaza da ke faruwa, to gani yake wannan shi ma me kai yake jin tausayi game da wannan. To shi ma jihadi ne. An gane ko? Allah ta'ala ba zai ƙyale ko sai ya jarce ku da wannan. Walam yattakhidhu min dunillahi, basirqa wani koma bayan Allah ba, wala rasul ko manzansa, walal mu'mina kuma bayan mu'mine ba sirke wani ba walija a matsayin me wanda zai shige musu ya san sirrin cikin su. Walija shine bakon shige, shine wanda yake ba musulmi ba sai ka riƙe shi shigo cikin musulunci, kuma ka ya san abin da ke faruwa na asirran musulmai da musulunci, kuma ka sanar da shi wani ɓangare. To wannan shine walija. Ba a so ka riƙe Allah da manzansa ko wani Allah ko wani manzansa ko wani mu'mini ya zama walija wanda zai san sirrinka game da addini. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ta'ala zai ba ku labari game da me abin da kuke aikatawa. Idan wannan ana magana ga wanda suke riƙon wasu ba musulmai ba kuma suna sanar da su sirrin musulunci, wannan haramun ne mai girma. Allah tsare mu. Sani ko? To wannan ayoyi masu albarka babu ko shakka suna nuna mana muhimmancin zabar da musulmi akan me sadaukantaka. Ba a so musulmai su zama kullun kawai tsoro ya riga ya mamaye su ko ta ko ina. Ana so a rinka zabar da su. Kaga ayoyin nan kullun suna zabar da musulmai ne. Kuma wajibi ne ya zanto musulmi yana da tsoron Allah, yana kiyaye dokokinsa, yana barin zunubi, kuma yana bibiyan umarnin Allah ta'ala ya zartar da shi. Haka kuma duk lokacin da imani ta yi rauni, dole me shuja'a ta yi rauni. In kaga musulmai suna da rauni na zahiri, na gabbai, na ƙarfin jiki, to wannan na nuna me imaninsu ta yi rauni kenan. Allah shirar da mu. To kuma wannan daga cikin riban jihadi ko yaƙi shine musulunci zai rinka samun ƙaruwa, mutane su ta shiga addinin Allah ɗaya bayan ɗaya. To kuma shi kullun jihadi tasfiya ne, tathhir ne, yana tsarkake mutane daga miyagun laifuka da ɗabi'u marasa kyau, yana tsarkake zukatan mutane daga shirka, daga dukkan dattin zuciya. To wannan daga cikin hikima da Allah ta'ala ya shar'anta jihadi addinin mu na musulunci. Allah ta'ala ya tabbatar mana da digadigan mu akan addinin musulunci, ya ba mu ikon yi masa hidima da ainihin dukkan abin da Allah ta'ala ya sare mana. Sai mu tsara ko? Abin da muka faɗi ne daidai Allah muke roƙo ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Dukkan da wanda ke cikin wani damuwa ko kuncin rayuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su da lafiya a cikin mu gida da asibiti da wanda suke ɗawainiya da ita Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita. Wanda sun riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna ƙara tawassuli da neman gafaranka ya Allah, muna tawassuli neman afuwanka, muna tawassuli da karanta littafinka mai tsarki. Allah ta'ala ka mana sauƙi a wannan ƙasa na mai albarka. Allah ta'ala ka kawo mana mafita na alkhairi. Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, wadata mai ɗaurewa. Duk wannan fitintunu tashin tashin da suke tasowa Allah ta'ala ka kauda mana su. Wanda ko suke shirya mana su Allah ka fi mu sanin su, Allah ta'ala ka yi mana maganin su. Masu nufin shirya Allah ka shirar da su. Shugabannin masu nufin adalci Allah ƙara ɗora su akan adalci. Wanda kuma suke nufin zalunci Allah ka kauda su, kawo mana masu adalci. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعدانا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.